Akwai malamin da ake kiransa Al-Muhallab bin Ahmad Al-Andalusi, ya rasu a hijira ta 435, shekararsa 1006. Yana cikin farkon waɗanda suka yi sharhin Sahih Bukhari, kamar yadda bayanin sa ya zo cikin Fathul Bari. Ibn Hajar ya kawo maganar sa mujallal 9 shafin 406. Yace in ka lura da hadisin nan, shi wannan malami ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anfaqa nafaqatan ala ahlihi, wanda ya batar da wata ɗawainiya ga iyalansa, wa huwa yahtasibuha, alhali yana tsammanin lada akan wannan ɗawainiyar da yayi, kanat lahu sadaka, wannan ɗawainiyar tana zama sadaka gare shi. Yace to kar ka ɗauka wai ɗawainiya ga iyali ba wajibi ba ne, la, wajibi ne. Ɗawainiya ga iyali wajibi ne, ka ciyar da matanka, ka ciyar da 'ya'yanka, waɗannan wajibai ne. Annafaqatu alal ahli wajibatun bil ijma', duk malaman sunna sun yarda cewa ciyar da matarka dole ne, saboda haka in ma baka yi ba aure yana mutuwa, saboda yana cikin abin da dolan ka ne ka yi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi shar'anta. Saboda haka ciyar da iyali wajibi ne. Amma me yasa annabi ya ce kanat lahu sadaka, ciyar da iyalin yana zama sadaka gare shi? Gashi kuma ciyar da iyali wajibi ne, amma idan kayi abin da ka yin yana zama sadaka gare ka. Sai malamin ya ce wannan hikima ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, khashyata an yadhunnu anna qiyamahum bil wajib la ajra lahum fihi. Wato saboda mutane suna ciyar da iyalan sai suka ɗauka ai kulawa da iyalanka babu lada. Kuma har yanzu mutane suna da wannan tunani. Zaka ga mutum ya ɗauki kuɗi mai yawa ya kai sadaka waje, ya ba ma wani sadaka, amma matarsa ba ta da ko naira 10. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci mutane su sun ɗauka idan ka kai ɗawainiya ga iyalinka ba ka samun ladar sadaka, saboda ka sai ka ɗauki wannan abin ka kai waje kafin za ka samu lada a kai. Shi ya sa manzon Allah ya ce idan kai ma iyalinka kana samun ladar sadaka, amma ba wai ciyar da iyalin naka ba wajibi ba ne, la, wajibi ne. Kaga kenan baya ga cewar ciyar da iyalin wajibi ne, sannan kuma idan kayi akwai ladar sadaka, ladar kuma mafi girma akan duk wani aikin lada da zaka yi in dai da dukiya ne. Wa kad arafu ma fi sadaqati min al-ajri, sahabbai sun riga sun san ladan da Allah ya aje ma wanda ya ba da sadaka, sun riga sun sani, amma su sun ɗauka aika ciyar da iyalinka wannan ba a lissafin sadaka akai. Fa arrafahum annaha lahum sadaqa, shine manzo Allah yake sanar da sahabbai ai iyalan na kuma da kuke ciyar da su kuna samun ladan sadaka akai, kar ku ɗauka sadaka sai ka kai ta waje zaka samu lada.